Ku ji cewa gwamnan jihar Sokoto ya bayyana cewa yana da yaƙinin kotu za ta mayar wa da Atiku Abubakar nasarar da ya samu a zaɓen da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Wasu mutane biyar a birnin tarayya Abuja sun buƙaci kotu da ta dakatar da rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu. Wasu mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun hallaka 'yan gudun hijira uku tare da jikkata 13 a jihar Borno. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da ingancin maganin yara na Zinc Self wanda ake sarrafawa a Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Saudiyya ta ce ta tsawaita bizar 'yan ƙasar Sudan da suka je ƙasar ibadar Umara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 22 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Mayun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal kuma shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP ya yi hasashen hukuncin da kotu za ta yanke akan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Tambuwal ya bayyana hakan ne a birnin tarayya Abuja a gurin wata liyafar ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta shiryawa gwamnoni masu jiran gado da waɗanda wa'adinsu ya ƙare. Aminu Tambuwal ya ce yana da ƙwarin gwiwa kotu za ta maida wa da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta PDP Atiku Abubakar haƙƙinsa na zama shugaban ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Tambuwal ya ƙara da cewa suna da yaƙinin mulkin zai dawo hannun Atiku Abubakar, inda ya ce a halin yanzu suna kallon sa ne a matsayin shugaban ƙasa mai jiran gado. A nasa ɓangaren, Alhaji Atiku Abubakar a yayin liyafar ya shaidawa mahalarta liyafar cewa jam'iyyarsa ta PDP za ta karɓo nasarar ta sakamakon jam'iyyar ba ta bari zaɓen da aka gudanar na shugaban ƙasa. Jagororin jam'iyyar ta PDP sun bayyana cewa shari'a ce kaɗai a Najeriya za ta maida mara galihu a Najeriya. A nan kuma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayyana cewa dalilin da ya sanya gwamnonin arewacin Najeriya suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Masari ya bayyana hakan ne a fadar Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk a yayin ziyarar bankwana da ya kai masa a ranar Alhamis. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnonin jam'iyyar PDP sun mara wa Tinubu baya ne domin girmama tsarin karɓa-karɓa na jam'iyya mai mulki. Masari ya ce rashin bin tsarin karɓa-karɓa ne ya sanya wasu jam'iyyun suka faɗa cikin rikici wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kazalika ya bayyana cewa akwai jam'iyyun da ba su yadda da tsarin karɓa-karɓa ba, inda suka bayyana cewa tsarin karɓa-karɓa ba za a yi kafin lokacin zaɓen shugaban ƙasa ba da aka gudanar. Gwamnan ya ƙara cewa Allah ne kaɗai ya ceto jam'iyyar APC daga kunyata har ta kai ga ta samu nasara a zaɓen da aka gudanar. Masari ya ce ya kamata su tsaya tsayin daka wajen ganin sun cika dukkanin alƙawuran da suka ɗaukar wa al'umma. A nan kuma zaɓaɓɓen sanata a jihar Zamfara Abdulaziz Yari da mai tsawatarwa a majalisar dattawa Orji Uzor Kalu a majalisa da kuma Muhammad Musa daga jihar Neja sun kai ƙorafinsu ƙin amincewa da suka da zaɓen jam'iyyar APC ta yi wanda zai jagoranci majalisar dattawa. Sanatocin sun bayyana hakan ne a yayin wata ziyara da suka kai wa shugaban jam'iyyar ta APC Abdullahi Abbas a ranar Alhamis, inda suka bayyana cewa ba za su gamsu da zaɓin Akpabio ba da aka yi a jam'iyyar ta APC.
Sanatocin sun shaidawa shugaban jam'iyyar cewa ya kamata su baiwa kowa dama ya nemi kujerar majalisar, ba su iyakance wanda zai jagoranci majalisar ba. A yayin jawabin Abdullahi Abbas ya bayyana musu cewa takardar da ƙorafin da suka miƙa za a yi duba a kanta tare da yi musu abin da ya dace. Adamu ya bayyana musu cewa zai gabatar musu da ƙorafe-ƙorafensu da suka gabatar ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu bayan ya dawo daga tafiyar da ya yi tare da cimma matsaya akan koken nasu. Ƙorafin sanatocin na zuwa ne bayan da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya tsayar da Sanata Godswill Akpabio da Sanata Barau I. Jibrin Maliya daga Kano a matsayin shugaba da mataimakin da za su jagoranci majalisar dattawa. Wasu da ake zargi mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne sun hallaka wasu 'yan gudun hijira uku tare da jikkata sama da 12 a wasu hare-hare daban-daban da suka kai cikin ƙaramar hukumar Damboa ta jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a yayin da wasu 'yan gudun hijira huɗu da ke sansanin Locust Damboa suka fita neman itace, wanda hakan ya sanya mayaƙan suka hallaka uku daga ciki yayin da ɗaya ya jikkata. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a yankin na Damboa mayaƙan na ISWAP sun harba roka, wanda hakan ya yi sanadiyyar jikkata wasu jami'an soja takwas da wasu fararen hula biyar a harin da suka kai a ranar Talata. Wani jami'in tsaron sibiliyan JTF ya ce wanda ya tsere daga cikin 'yan gudun hijirar da aka hallaka ne ya sanar da labarin hallaka 'yan uwan nashi da suka je neman itace, wanda hakan ya sanya aka je aka kwaso gawarwakin. Wata majiyar tsaro ta bayyana cewa jami'an sojin sun hallaka mayaƙan na Wata majiya tsaro ta bayyana cewa jami'an sojin sun jikkata mayaƙan na sun hallaka mayaƙan na ISWAP da dama a wani hari da suka kai musu. Majiyar ta ƙara cewa jami'an tsaron sibiliyan JTF ɗaya daga cikinsu ya rasa ransa. Ta ƙara cewa a ranar Alhamis jirgin yaƙin soji ya isa garin na Damboa domin kwaso jami'an da suka samu raunuka zuwa Maiduguri, babban birnin jihar, domin kula da lafiyarsu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wasu mutane biyar mazauna birnin tarayya Abuja sun buƙaci da kotu da ta dakatar da rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu. Mutanen da suka shigar da ƙarar sun buƙaci da kotun ta dakatar da alƙalin alƙalai na ƙasa mai shari'a Olukayode Ariwoola da kuma dukkanin wani mai iko akan rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar da sauran waɗanda Suka yi takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 wanda ya gudana a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa mutanen sun bayyana cewa mazauna birnin tarayya na Abuja suna da 'yancin sanin cewa wanda za a rantsar ya cika dukkanin ƙa'idojin samun aƙalla kaso 25 na ƙuri'un da aka kaɗa masa a birnin na Abuja. Mutanen sun dogara ne akan dokar da take cewa babu wani wanda za a iya rantsarwa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ba tare da ya samu kaso 25 na ƙuri'un da aka kaɗa masa ba a Abuja. Dokar da ke sashi na 132 biyu Dokar da ke sashi na 134(2) cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya ta sanar da cewa ba za a rantsar da wani ɗan takara ba har sai ya samu kaso 25 na ƙuri'un da aka kaɗa masa a Abuja. Sannan dokar ta ƙara cewa ba za a rantsar da mutum ba har sai ya cika sharuɗɗan samun kaso 25 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa masa a birnin. Mutanen sun kuma dogara da sashi na 135(1) cikin baka da ke cewa babu wani ɗan takara da za a rantsar da shi matuƙar bai cika dukkanin waɗannan sharuɗɗan da doka ta tanada ba har ranar rantsuwarsa, to shugaban ƙasar da ke kai shi ne zai ci gaba da zama a kan karagar mulki. A nan kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanya maganin yara na Zinc Sulphate wanda ake sarrafa shi a Najeriya a cikin ingantattun magungunan da ta aminta da su. Shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC, Farfesa Mojisola Adeyeye ce ta bayyana hakan. Mojisola ta ce maganin wanda kamfanin Swiss Pharma SWHPHA yake sarrafawa shine na farko da ya samu sahalewa a yankin Saharar Afirka. Shugabar ta ƙara cewa bayan samun amincewar wucin gadi domin kammala gwaje-gwaje tare da cika ƙa'idoji wajen sarrafa magungunan wanda hukumar ta lafiya ta sanya. Mojisola ta bayyana cewa amincewar ta samu ne haɗin gwiwa da hukumar ta NAFDAC da kamfanin wajen cika sharuɗɗa da ƙa'idojin da hukumar ta lafiya ta shimfiɗa a gwaje-gwajen. Shugabar ta ce nasarar da kamfanin ya samu hakan zai ƙara wa sauran kamfanonin magunguna da ke Najeriya ƙaimi wajen bunƙasa su. A yayin jawabin, shugaban kamfanin na SWHPHA ya yaba wa hukumar ta NAFDAC bisa jajircewarta har ta kai ga an samu nasara, inda kuma ya yi alƙawarin samar da magunguna masu inganci. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Saudiyya ta bayyana cewa ta tsawaita bizar 'yan ƙasar Sudan da a baya suka je ƙasar domin gudanar da ibadar Umara. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya rawaito cewa matakin hakan na zuwa ne bayan da Yarima bin Salman ya bayar da umarnin tsawaita bizar 'yan ƙasar ta Sudan a matsayin ayyukan jin ƙai da suke yi na tallafawa 'yan ƙasar ta Sudan. Bayan bayar da umarnin, hukumar shige da fice a ƙasar ta fara gudanar da shirye-shiryen fara tsawaita bizar 'yan ƙasar ta Sudan da suka je ibadar Umara sakamakon ci gaba da rikicin da ake yi a ƙasar. Ƙasar ta Sudan ta kuma kafa wani shiri da zai baiwa 'yan asalin ƙasar ta Sudan mazauna ƙasar wanda aka tsawaita bizar su daga ta Umara zuwa ziyara damar karɓar baƙuncin 'yan uwansu. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa sai wata sada da ku Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.